من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Yan uwa, kamar yadda ake gani, yau sunan bidiyon mu wato maganin maciji da kunama da dukkanin wani abu mai dahi daga bakin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce, to mu da muke magana game da abin da ya shahi ruƙuya, shaidanu da karya sihiri, me ya kawo mu kuma magana game da cizon kunama ko maciji? To wannan hadisin ba wai yana magana game da cizon kunama ko maciji ko wani abu mai dahi kaɗai ba, yana magana ne ga duk wani abu wanda yake cutarwa, kamar yadda za mu ji cikin hadisin. Wannan hadisin Muslim ya rawaice shi da Tirmizi da Ibn Majah da Ahmad da Nasa'i da Ibn Sunni ta hanyar Abi Hurairah radiyallahu anhu, yake cewa ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala ya rasulullah, ya ce ya manzo Allah, malakitu min aqrabil ladghati albariha, ya ce ban taɓa haɗuwa da wani abu mai tsanani ba kamar wata kunama da ta cije ni jiya da dare. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mai, amma law qulta hina amsaita, da dai a ce lokacin da kan maraita, daga bakin la'asar malamai suka ce har zuwa wato asuba shi ake kira daga maraita. Daga lokacin da kan maraita da ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, da ka haɗu wannan kalma so uku ake karantawa, a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaqa, ina neman tsarin Allah da kalmomin nan nashi cikakki daga sharrin dukkanin abin da ya halitta. To kun ga wannan yana nuna mana komai ya shiga. Kamar yadda wani aboki na, Allah ya saka mai da alkhairi, yake ce mai akwai wata rana wani aiki ya kama shi bakin wasu ruwa da adda haki, akwai sauro wajen. Mun dai san sauro wanda yawancin malaria da muke fama da ita ana jingina ta ga cewa daga sauro ake samun ta. To ya ce min ya zauna wannan wajen, gashi akwai sauro, sai wani malami ya bashi wannan addu'a ya ce karanta. Ya ce min da ya fara wannan aikin har ya gama wannan addu'a yake yi, babu wani sauro ɗaya da ya taɓa cizo ne. Da haka yan uwa, kawai abin da ake so da mu ikhlasi da kuma wato yaƙini game da abin da manzo Allah ya faɗi. Mu samu yaƙini a zukatan mu cewa abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi gaskiya ne, kuma abin da ya ce zai yi zai yi din. Da haka wannan abin da manzo Allah ya ce zai kare ka game da kunama, maciji, duk wani abu mai dai da duk wani abu mai cutawa gaskiya ne. Abin da ake so da kai ka samu yaƙini kuma ka yi da ikhlasi dan Allah, in dai har kai zaka samu kariya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka da haka lam yadurruk, da wannan cizon da ta yi maka da bai cuce ka ba. Da haka yan uwa, mu yi ƙoƙari mu haddace waɗannan kalma, mu iya su, mu riƙa karanta su kowane yamma don samun kariya daga dukkan wani abu mai cutarwa. Kuma ku bi wannan channel tamu, yanzu muna kawo hadisai ne waɗanda za su ba mu kariya game da abin da zai cutar da mu, kamin mu zo mu yi magana game da ya ake yin ruƙuya, dan akwai buƙatar ka samu abin da zai kare ka game da shirin aljanu da kuma 'yan sihiri da bokaye da 'yan tsibbo, kamin a zo ga ƙwarewa wajen aikin. Wannan shi zai baka dama ka yi aikin cikin salama. Wanda yake so zai iya bincika, akwai wasu littattafai guda 10 da na yi bayani a cikin wannan channel tamu, waɗanda a ciki za ka samu wato ingantaccen hadisai da bayanai na malamai game da abin da ya shahi cire aljani ko warware sihiri. Wannan dan ka ba kanka kariya da kuma iyalinka da makwabtanka da ma al'ummarka da ma musulmai gabaki ɗaya. Muna kira ga yan uwa da ba su yi mana subscribe ba wannan channel, ku danna subscribe kuma ku danna mana alamar ƙararrawa, ku yi mana liking ɗin waɗannan bidiyo ka, sannan ka yi mana sharing ɗinsu, ka yi posting a Facebook da WhatsApp da sauran kafafen sadarwa don yan uwa su karu. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace.